Alhamdulillah, daga ƙarshe dai wato Sumayya ta riga da ta yi wa gidan wato mai martaba wato Abba Galadima. Sai dai wato Kilishi ta samu wannan mummunan labari, domin a gurinta za mu iya kiran shi da mummuna. Ta samu wannan labari kan cewa fa a yanzu Sumayya ta sauka, sai dai ta yi gaggawar tambayar mai ta haifa, inda aka tabbatar mata da cewa fa a yanzu ta riga da ta haihu, ta haifi wato namiji, inda a nan ne Kilishi ta riga ta faɗi ƙasa, ma'ana ta zauna kan kujerarta inda jikinta ya yi la'asar. Sai dai har yanzu bata daina zafafa zuciya ta kan cewa sai ta ga bayan wato Sumayya ba. Ku biyo mu domin jin sharhin yadda ta kaya tsakanin Sumayya da kuma wato Kilishi. Amma kafin nan da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙara domin ganin shirin namu da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu. Har yanzu dai muna nan gidan su wato Abba Galadima da kuma wato Sumayya da kuma ita kanta Kilishi, inda Kilishi ta samu labarin kan cewa fa a yanzu wato Sumayya ta riga da ta haihu. Sai dai dama abin da bata so da Sumayya da ta samu kenan, ma'ana bata so da ta samu Sumayya da ta haifi ɗa a cikin wannan gida na sarauta, domin ta san komai daren daɗewa fa zai mallaki wannan gida. Wannan ne yasa Kilishi bata so da Sumayya da ta haihu a cikin wannan gida, ganin kan cewa Sumayya 'yar ƙananan mutane ce a gurin wato Kilishi. Sai dai shi Ubangiji babu ruwansa, yace so jarabawar bawansa a haka za ta zo masa, ma'ana Allah ya riga da yayi dama kan cewa fa a yanzu ya riga da yayi kan cewa fa Sumayya za ta auri wato Raba Gardama, kuma kaddarta za ta faɗa a cikin wannan gida. Inda in ba manta ba a baya fa an sha gwagwarmaya tsakanin Farazdo da kuma wato Lukman da ma wato shi Raba Gardama, inda sai dai daga ƙarshe Raba Gardama ya ɗau wannan gasa ta soyayyar wato ita Sumayya. Sai dai har yanzu Sumayya fa na nan na ta fargaba ganin kan cewa fa a yanzu ba kowa ne yake farin ciki da wannan haihuwar ta ba, inda ta kasa bayyana ma'ana iyayenta har yanzu. Har yanzu dai batun da muke muku, iyayenta ba su san da wato Sumayya ta haihu ba, ganin kan cewa in ba ku manta ba a bayan mahaifiyarta ta ce fa ba za ta kuma zuwa inda take ba. Wannan ne yasa ta kasa bayyana musu. Sai dai Abba ya ce dole sai an faɗa mahaifiyarta duk da cewa fa ta sauka lafiya, amma a yanzu ya kamata da a je a faɗa mata har gida domin da ta zo wannan gida. Sai dai wato Sumayya ta ce hakika ba ta umma ba za ta yadda ta zo wannan gida ba, sai dai ka san yadda za ka yi ka kawo ta cikin wannan gida. Inda daga ƙarshe wato shi Abba Galadima ya ce mata ba matsala, zai yi magana da mai martaba sarki, idan har ya bashi gidansa da ke nan Kano to zai zo zai je ya ɗauki mahaifiyarta da ita wato Sumayya su zauna a wannan gida a yi bikin suna. Ɓangaren wato ahalin Abba, ma'ana wanda suke cikin gidan sarauta, idan muka fara daga kan matar wato mai martaba zuwa yarta zuwa dai yan barandan cikin wannan gida, a yanzu dai suna nan suna ta, wasu na farin ciki, wasu kuma suna nan suna bakin cikin kan cewa fa a yanzu Sumayya ta riga da ta haihu a cikin wannan gida, kuma hakika abin da ba sa so ta ya faru kenan. Sai dai wato matar sarki kan cewa fa duk da cewar sun yi musawar yawu da wato Abba Galadima, amma Abba Galadima bai ki faɗa mata kan cewa fa matarsa ta haihu ba. Wannan ne yasa ita ce take kula da wato Sumayya, ita ce take yi wa jinjirin ta wanka da ma sauran abin da ya kamata. Idan muka koma gun kanwarsa, wato kanwarsa wacce ya je samu ya mata nasiha, ta ce ita ta daina yi wa abin da take wa Sumayya, ita kuma ita ce wacce take jinyar wato Sumayya a asibiti. Sai dai sauran wato yaran Kilishi har yanzu suna nan suna ta ɗana tarkan su kan cewa fa hakika sai Sumayya ta bar gida, duk da cewar a yanzu fa da Sumayya ta riga da ta mallaki wannan gida, ma'ana tuna ta riga da ta haihu a cikin wannan gida. Kowa tsoronsa shine dama kada Sumayya fa ta haihu a cikin wannan gida, kama daga kan sarki zuwa dukkanin wasu family ɗinsu, kan cewa fa duk sanda sarki ya riga da ya faɗi ƙasa, ma'ana duk sanda sarki ya rasu fa dole Abba Galadima ne zai hau wannan karagar mulki. To kuma a yanayin yace yake nuna wato Sumayya soyayya, hakika zai iya bar wa ɗanta wato ya mallake su. Da muka kuma ɓangaren wato Antikilishi da ta kama yaranta, ma'ana ta tattaro duka yaranta ta ce su zo tana neman su domin akwai gagarumin wato mitin game da wannan haihuwa da wato Sumayya ta samu. Inda daga ƙarshe su wato Amira da sauran 'yan barandanta su ma suka je zuwa wannan fada ta Yaya Kilishi. Sai dai Yaya Kilishi ta fara ga cewa a yanzu shirin da zamu yi amana za mu fara baku. Da farko duk wanda ya san ba zai yi aikin nan ba, kuma duk wanda ya san da tsoro a cikin zuciyarsa to ya tashi ya bani guri, ba da shi zan yi ma'amala ba. Inda ganin kan cewa yace suke jin tsoronta kuma suke fargabarta game da wannan abu da ta shirya, wannan ne yasa kowa ya ce mata fa zai iya aikata.
Musu a yanzu abin da ya kamata a fara yi shine za su ɗauke wato jaririn nan da aka haifa, ma'ana ba ta so da a koma da shi gidan tunda a yanzu an ce wato Sumayya tana asibiti. Wannan ne yasa Kilishi ta ce a yanzu tamin ɗinsu na farko shine za su koma zuwa ga wannan asibiti su nuna yanzu fa sun riga da sun guje ta, ma'ana su nuna cewa fa a yanzu suna tare da Sumayya. Daga nan sai su yi amfani da hankalinta yayin da ta kwanta bacci su ɗauke mata wannan jariri ko kuma su sauya mata jaririn nan daga namiji ya koma zuwa mace. Sai dai kafin yawunta ya ɗauke a cikinsu, Amira ta ce mata bai kamata dai a ɗauke wato jaririn ba gaba ɗaya. Abin da ya kamata mu yi wa jaririn shine mu samu allurar da zai zama cewa fa ya hallaka, ma'ana ya bar duniya. Abin da za a yi kenan. Sai dai wato yayi Kilishi ta yi amfani da shawarar Amira, ganin kan cewa ta kawo shawara mai kyau, inda Amira ta ce mata hakika in dai har muka yi haka, wannan ne zai tabbatar wa da sarki da kuma dukkanin shi kanshi Abba Galadiman ba zai zarge mu akan cewa mu muka kashe masa wato ɗa ba. Wannan na faruwa cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Labari Na mai dogon zango. Amma kafin nan muna ga mai roƙonka da ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin namu da zarar mun ɗora. Wannan tasha tamu na kawo shirin labarai kamar haka, irin su Labari Na da kuma Zafin Nema da ma sauran fina-finai irin su Gidan Sarauta. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu.